Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar Unity TV, barkanmu da wannan lokaci da muka saba kawo muku labaran duniya. Da farko a cikin muhimman kanin labaran namu na yau. PDP ta buƙaci a binciki 'yan takarar APC da suka sayi fam akan naira miliyan 100. Sojoji sun ƙwace bindigogi fiye da 500 a nan jihar Plateau. Shugaba Buhari ya ba da umarnin buɗe bodar Jibiya da wasu guda uku. A labarin ƙetare kuwa, shugaban Tunusiya ya yi katsalandan a hukumar zaɓen ƙasar. Sai kuma a fagen tamola, inda akwai wato yiwuwar Pogba ba zai sake buga wa United wasa ba. To kanin labaran namu kenan, yanzu ga cikakkunsu, mai karantawa a yau Suleiman Hassan. Babbar jam'iyyar adawa ta PDP a Najeriya ta buƙaci hukumomin tsaron ƙasar nan, musamman masu yaƙi da cin hanci da rashawa, da su ƙaddamar da bincike kan dukkanin 'yan takarar da suka biya naira miliyan 100 ko naira miliyan 50 domin siyan fom ɗin tsayawa takara. Jam'iyyar ta ce ya dace a binciki inda suka samo kuɗaɗen. Cikin wata sanarwa da ta fitar, PDP ta ce wannan abu ne mai ɗaura kai kuma na rashin nuna tausayi ne matuƙa. Lallai ya dace a binciki wanda suka sayi fom ɗin na tsayawa takara akan naira miliyan 100 ko kuma naira miliyan 50, a kuma tuhume su da zamba. Shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa Iyorchia Ayu ne ya yi wannan kira cikin wata sanarwa da sakataren sadarwa na jam'iyyar Simon Imobo Tswam ya sanya wa hannu a ranar Alhamis. Kalaman nashi suna zuwa ne bayan shelar da APC ta yi na cewa kuɗin fom ɗin nata na takarar shugaban ƙasa naira miliyan 100 ne. Jam'iyyar ta ce farashin fom ɗin na gani ina so naira miliyan 30 ne, na tsayawa takara kuma naira miliyan 70, wadda hakan ya kai jimillar zuwa naira miliyan 100. Sai dai jam'iyyar PDP ta ce sanya waɗannan kuɗaɗe na nuna cewa jam'iyyar APC ta 'yan damfara da munafukai ce. Ita kuwa PDP ta sanya nata farashin fom ɗin na takara na mukamin shugaban ƙasa akan naira miliyan 40, kuma kawo yanzu 'yan takara kimanin 17 ne suka bayyana aniyarsu ta tsayawa takarar. To har yanzu game da wani batun da ya shafi siyasar kuma a jam'iyyar ta PDP. Haɗakar 'yan takarar shugaban ƙasa huɗu na jam'iyyar ta PDP daga yankin Arewa ta wargaje. Gwamnan jihar Sokoto da ke arewacin Najeriya Aminu Waziri Tambuwal ya ce sun kasa cimma matsaya kan ɗan takara da za su mara wa baya a tsakanin wato wata haɗaka ta mutum huɗu da suka kafa don daidaitawa wajen fitar da ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar ta PDP. Gwamnan ya ce a yanzu babu batun maslaha ko kuma wani ya janye ma wani a tsakanin masu neman takarar. Gwamnan ya ce kafin wannan lokaci an yi tunanin tsakaninsa da Sanata Bukola Saraki, gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad da Muhammad Hayatuddin da duk wanda ke neman tikitin takara a inuwar jam'iyyar ta PDP na iya maslaha a tsakaninsu. Sai dai lura da yadda abubuwa ke tafiya a yanzu, ya ce kawai kowa tashi ta fishe shi. Gwamnan yana wannan kalamai ne bayan wata sanarwa da ya fitar a yammacin Juma'a tare da jaddada cewa a shirye yake a fafata da shi a zaɓen shekarar 2023. To a wani ɓangaren kuwa, hukumar ƙididdiga ta ƙasa wato National Bureau of Statistics ko kuma NBS a turanci a taƙaice, ta bayyana cikin wani rahoto da ta fitar a ranar Juma'a cewa farashin tsaka-tsaki na gas ɗin girki ya tashi daga wato da kashi 83.62% cikin 100 a watan Maris ɗin wato wannan shekara zuwa naira 2,000 da naira 57 da kwabo 71. Rahoton watan Maris ɗin shekarar nan ta 2022 ya kuma rawaito cewa farashin na tsaka-tsaki da ake cika tukunyar gas mai nauyin kilogram 5 ya kai naira 3,778 da naira da kwabo 30 A watan Maris na shekarar nan ta 2022 daga naira 3,700 da naira 8 da kwabo 58 da yake a watan Fabrairu shekarar ta 2022, abin da ya sa aka samu ƙarin kashi 1.88 cikin 100 a ma'aunin wata bayan wata. Game da jihohin da suka fi wato tsadar gas na girkin, jihar Ekiti ita ce tafi ko'ina tsadar gas ɗin da ake wato lakabi da liquefied petroleum gas ko kuma LPG a turanci a taƙaice, inda ake cika tukunya mai nauyin kilogiram 5 akan naira 4,200, sai Neja da ke biye mata inda ake siyarwa akan naira 4,000 da naira 163 da kwabo 33, da kuma Imo inda ake siyarwa akan naira 4,150. Sannan a gefe guda kuma Adamawa ce mafi farashin da ya fi karanci inda ake siyarwa akan naira 2,600 da naira 4 da kwabo 1. Sai Yobe da Kano da ake cike tukunyar gas ɗin mai nauyin kilogiram 5 akan naira 2,740 da kuma naira 3,000. 'Yan Najeriya na fama da hauhawar farashi a 'yan shekarun nan yayin da darajar naira ke ci gaba da faɗuwa. To a ɓangaren tsaro kuwa, rundunar sojin Najeriya ta ce ko ta sanar da cewa ta ƙwace bindigogi marasa lasisi fiye da 500 daga hannun fararen hula a nan jihar Filato. Bindigogin waɗanda yawansu ya kai guda 517, ciki har da masu samfurin wato samfurin AK-47 da ƙanana da kuma waɗanda aka ƙera a gida. An miƙa su ne ga cibiyar da ke da alhakin karɓar makamai a hannun jama'a ta ƙasa a birnin Jos a ranar Alhamis. An dai ƙwato su ne daga hannun masu aikata laifuka, cikinsu har akwai 'yan fashi da makami da mambobin ƙungiyoyin masu satar mutane suna garkuwa da su domin karɓar kuɗin fansa. Kamar yadda kwamandan rundunoni na uku wato 3 Division da kuma Operation Safe Haven Manjo Janar Ibrahim Ali ya bayyana. An kuma ƙwace wasu bindigogi ne a jihohin Kaduna da Bauchi masu makwabtaka da nan jihar Filato, sannan an kama wasu mutane da aka samu ɗauke da makaman. A shekarar da ta gabata dai wani kiyasi na cewa akwai akalla bindigogi miliyan 6.5 a hannun jama'ar Najeriya, kuma kaso 90 cikin 100 na hannun waɗanda su ba hukumomi ba ne. To a wani ɓangaren kuwa, hukumar kwastam ta bayyana cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bayar da umarnin buɗe wasu iyakoki guda huɗu a faɗin ƙasar nan. Iyakokin sun haɗa da na Idiroko da ke Ogun, Jibiya da ke jihar Katsina, Kamba da ke jihar Kebbi da kuma Ikom da ke jihar Cross River. Hukumar ta bayyana hakan ne cikin wata sanarwa mai ɗauke da kwanan wata ranar 22 ga watan Afrilun 2022 wadda IE Idohe, mataimakin kwantrolan kwastam, ya rattabawa hannu. A cewar sanarwar, sakamakon umarnin da shugaban ƙasa ya ba da ranar 16 ga watan Disamba 2020 na buɗe iyakokin Mfun, Seme, Ilela da Maigatari, an umarci hukumar kwastam ɗin da ta sanar da cewa an sake bayar da umarnin buɗe wasu guda huɗu, wato na Idiroko da ke yankin kudu maso yamma, Jibiya da ke yankin arewa maso yamma, Kamba shi ma da ke yankin arewa maso yamma da kuma Ikom da ke yankin kudu maso kudu. A saboda haka sanarwar ta buƙaci dukkanin rundunonin kwastam da ke wajen su bi wannan umarni su kuma bi a hankali. A watan Agustan shekarar 2019 ne dai shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bayar da umarnin rufe dukkanin iyakokin ƙasar nan domin daƙile shigowa da makamai da shinkafa daga ƙasashen Afirka da ke makotaka da Najeriya. Amma a shekarar 2020, a bisa shawarar ministar kuɗi, shugaban ƙasan ya sassauta ya ce a buɗe Seme, Ilela, Mai Gatari da Mfun. To a wani ɓangaren kuma, Alafin na Oyo Oba Lamidi Adeyemi, babban basaraken yankin Yarbawa a kudancin Najeriya, ya rasu. Masarautar ta ce ya rasu ne a ranar Juma'a yana da shekaru 83 a duniya. Shi ne wanda ya fi daɗewa a kan gadon sarauta. Bayani sun ce ya rasu ne a asibitin koyarwa na Jami'ar Afe Babalola da ke Ekiti, babban birnin jihar Ekiti da ke kudu maso yammacin Najeriya. To sai kuma labarin ƙetare, inda shugaban Tunusiya Kais Saied ya fitar da wata dokar shugaban ƙasa da ta maye gurbin mambobin hukumar zaɓe ta ƙasar mai zaman kanta da waɗanda ya naɗa da kanshi.
An wato ana kallon hukumar a matsayin wadda ta rage cikin ginshiƙin da dimokuraɗiyya ta dogara a kai da suka rage a Tunusiya tun bayan da Mr. Said ya ƙwace iko ya kuma rushe majalisar ƙasar a bara. Da alama wannan mataki zai ƙara yawan masu adawa da shi a cikin ƙasar, waɗanda ke da imanin cewa ya tara wa kansa iko da ya fiye wato kima. Matakin zai kuma tayar da hankula a siyasance, musamman ganin cewa za a gudanar da zaɓukan shiga majalisar ƙasar a ƙarshen wannan shekara. To a fagen wasanni kuwa, babu tabbas ko Paul Pogba zai sake buga wa Manchester United wasa a kakar bana, a cewar kocin riƙon ƙwarya na ƙungiyar Ralf Rangnick, sakamakon rauni da ya ji. Kwantiragin ɗan wasan na tsakiyar Faransa mai shekaru 29 dai zai ƙare ne a ƙarshen kakar bana, kuma ya fita daga wasan da Manchester United ta sha kashi a hannun Liverpool da ci 4-0 a minti na wato 10 kacal da take wasan. Ana sa ran ɗan wasan zai yi jinyar mako 4 aƙalla, yayin da United za ta buga wasanta na ƙarshe ranar 22 ga watan Mayu da Crystal Palace. Abu ne mai wuya ya sake buga wasa har sai ƙarshen kaka, in ji Rangnick. Da aka tambaye shi ko Paul Pogba zai iya bugawa United wasan ƙarshe, sai kocin ya amsa da cewa likita ya faɗa masa cewa zai shafe mako 4 aƙalla kafin ya warke, kuma wasan da United za ta buga na ƙarshe a ƙarshen watan Mayu ne. Pogba dai ya fara bugawa ƙungiyar matasa ta United wasa kafin daga baya ya koma Juventus a shekarar 2012, sannan ya sake komawa United kan farashi mafi tsada a duniya a lokacin na fam miliyan 89 a 2016. A karo na biyu da ya koma ƙungiyar, ɗan wasan da ya lashe kofin duniya ya zira ƙwallo 39 cikin wasanni 226 da ya buga wa United, inda ya taimaka mata ta lashe League Cup da Europa League a shekarar 2017. To kuma wannan rahoto na wasanni shine ya kawo mu ƙarshen labaran da muka yi ma masu kallon mu tanadi daga nan tashar Unity TV da ke birnin Jos a tsakiyar wato jihar Plateau da ke tsakiyar tarayyar Najeriya a yau. Amma sai dai kafin mu yi sallama da ku, kamar yadda muka saba tunatarwa, za a iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu a kafafenmu na sada zumunta da suka hada da Facebook, YouTube, Instagram, Twitter da sauransu, duk a Unity TV. Yanzu a madadin kowa da kowa, musamman Muhammad Shamsuddin Kabir Albashir da kuma abokin aikin Shabibu Tijjani Shehu da ke sarrafa na'urar da ke kawo labaran kan kwalbar talabijin da wayoyinku, ni Suleiman Hassan da na tace na karanto nake mana fatan alkhairi tare da fatan kasancewa cikin ni'imar Ubangiji da kariyarsa. Mu huta lafiya.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.